Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Amma ka je ka same shi kaga kwana yake kallon talabijin, wuni yake yana yawo zuwa wurin breakdance. Ka je ka same shi kafin ya samu wannan baiwa, ka ga irin dagewar da yi. Saboda haka kada wani ilimi ya firgita mu har mu koma muna irin waccan magana cewa babu yadda za a samu wannan ilimi sai dai kawai baiwa ko kuma sai in an sha wani magani. Malaman salaf, kamar yadda ka ji na saba ga Imam Bukhari, ba su san wani magani da ake sha na ainihin wato kaifin hadda ko kuma riƙe hadda ko wani fahami ba. Sam malaman salaf ba su san wannan ba. Duk wannan tarka-tarka ce ta 'yan baya. Hatta shawarwari da za ka gani malamai suna bayarwa cewa wanda yake shan zuma da safe kafin ya karya, wannan daga baya duk suka samu, kamar yadda yake a cikin lakcoci na da na fara yi waɗanda nake fatan zan ƙara muku akan mantuwa, za ka ga mun zo kan waɗannan abubuwan, amma ba hadisai ba ne, ba kuma daga malaman salaf ba ne, wasu ne daga baya suka yi bincike. Matuƙar kana shan zuma da safe a kafin ka karya, za ka zama kana da kaifin basira, kana da kaifin hadda, haddar ka tana nan ba ta rawa da makamantan haka. Amma malaman salaf su abin da suka gano shine ka bi Allah, ka nisanci saɓon Allah, ka baƙo da karatu, shikenan. To wannan ka'ida ta fi sauƙi, ta fi sauƙi don ita ce ka'ida wadda take mutaraba. Ina fata an gano, ka'ida ce tabbatacciya. Amma zuma ta iya yiwa ka sha jarka guda a cikin sati guda, ba abin da za ta yi maka. Ina fata an gano. Saboda haka jama'a, ku dage da karatu, ku dage da neman ilimi, ku zage da bin Allah, ku nisanci saba wa Allah, shikenan sai ga Allah ya ɗiba maka naka rabon. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Dangane da ainihin wannan ma'anar illa kenan, insha Allah ta'ala, sai malam ya ce al-mas'alatu rabi'a fi bayan aqsam al-illa min haythu al-qadh wa adamihi. Dangane da illa kuma ta wani ɓangaren jama'a, illa a hadisi nau'i biyu ce: akwai illa qadiha, akwai illa ghairu qadiha. Wannan a nan zan taƙaita mana bayani in Allah ya kai mu wuraren da Imamu Muslim yake cewa in an je zai ƙara sharhi da bayani, ko zan ɗauki misali a nan in Allah ya so in tsawaita muku bayanai a ɗaya daga cikin waɗannan wurare ko fiye da haka insha Allah. Sai al-mas'alatu al-khamisa fi itlaq al-illa ala ghairi ma taqaddama bayanuhu. Kun dai mun gabatar da cewa me ake nufi da illa. Illa a cikin hadisi ita ce a samu wata matsala wadda take a sakaye a cikin hadisi, hadisin da zahirin shi shine inganci saboda ya cika sharuɗa na inganci. Sharuɗan hadisi ingantacce su ne: na farko, a samu ainihin adalatun rawi, mai riwaya ya zama adili, mutumin kirki. Sannan ya zama sharaɗi na biyu yana da tamamar dabt, yana da cikakkiyar hadda. Sharaɗi na uku, a samu ittisalus sanad tsakanin wannan ɗalibi da wancan malami nashi, da shi wancan malami da wancan malami nashi, ya zama a tabbatar da cewa sun sadu da juna. Za mu zo mu tattauna wannan matsala a cikin muqaddimar nan ta Imam Muslim insha Allah. Sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu, ya zama wannan hadisin da waɗannan nau'in mutanen suka ruwaito ba a samu ya saba wa mutanen da suke irinsu ko kuma fiye da su a wajen nagarta ba, shi ne shuzuzi. Sannan sharaɗi na biyar, ya zama ba shi da illa. To ka mun faɗi illa. To illa ita ce kenan idan aka ga hadisi yana da zahirin sharuɗan nan guda huɗu, amma kuma sai wani malami sai ya hasashi cewa wannan hadisi amma yana da illa. Ko an fahimta jama'a? A wannan lokacin sai a ce hadisin ba zai zama sahihi ba. Don haka duk illa irin waɗannan ba a karɓanta, amma illar da ta zama ba qadiha ba ce, to ana karɓanta insha Allah ta'ala. To sannan wani abin mamaki jama'a, daga cikin malaman hadisi, duk da kun ji me ake nufi da illa ko, akwai malaman da hadisan da suke zahirin su ba illa ba ce, zahirin su rauni ne, Kamar hadisi ne suna bi suna gani ga makaryaci a ciki, ko wanda ake tuhuma da ƙarya, ko fasiki, ko mai mantuwa, ko wanda yake da sakarci wajen karɓar riwaya. Amma madadin su ce wannan hadisi maudu'i ne ko da'ufi ne ko munkari ne ko shaf ne, sai ka ji sun ce hada hadisun mu'all, wannan hadisi ne illa ne. Shin wannan daidai ne ko ba daidai ba? Malamai suka ce daidai ne, amma a jimillance. Amma an zo a tafsilance kamar gurin jarabawa, a jimillance in an zo babu laifi za ka iya cewa eh, wannan hadisin da muka kawo riwayar Abu Ja'far Razi ta daga hadisin Anas cewa annabi baya yana yin ainihin alkunuti a sallah asuba har ya rasu. Kaga mun ce maka hadisi ne munkari. To a jimillancen da za ka ce hadisi ne mai illa, malamai za su iya karɓe. Amma inda za a zo a babu ne na tantancewa, to ba za ka kira shi mai illa a karɓa ba, sai dai ka kira shi da asalin sunan shi. Misali yanzu mutumin da yake garin Maru, a jimillancen ka ce mishi ba sakwaci, ya yi daidai. Amma aka zo tafsilin jiha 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 jiha, keke da keke a yadda ake yanzu, mutumin garin Maru sai dai ka ce mishi ba zan fare. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sa'an nan kar ku manta da wani karatu da muka yi a ainihin wato muqaddima ta karatun littafin Sunan Nasa'i, wanda yake ainihin da a ce na san duk waɗanda ke halarto karatun Sunan Nasa'i su suke zuwa, da ba zan tattauna wannan matsalar ba. Matsala dangane da amma ba'adu. Imamu Muslim a nan ya ce wa ba'adu, kuma a cikin karatun can da kuma ta ba haka a muƙaddimar wannan littafin shi ma Malam Muhammad Ali Adam Musa ya tattauna dangane da wannan qadiyya. Ba daidai ba ne a ce wa ba'adu, wato ba a samo ta daga annabi ba. Ba haka in dai wa ba'adu, to sai dai a ce amma ba'adu. Haka ba daidai ba ne a ce summa amma ba'adu. Wato in aka zo babin biyayyar sunna jama'a, to a nan ana bin keke da keke ne. Amma an ka zo abu ne na ɗabi'ar ka ko na abu daban, to wannan kuma za ka yi yadda ka so. To musamman mutumin da ya zan malami ne na sunna, ana jin tsoron yayi yadda ya so, saboda mutane sukan sa ido abin da ya aikata su aikata. Jama'a kun fahimta? Shi yasa yana daga cikin kurakurai da yawa daga cikin malamai, sai ka ji malamai ne na sunna zai fara wa'azi ko zai fara lacca, ba karatun Qur'ani ba, sai fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba a farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai in karatun Alqur'ani, saboda nan ne nasu ya zo a cikin Alqur'ani, nan ne ainihin nasu ya zo a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allahumma sai in wani wuri ne na ta'awuzi kuma wannan daban. Amma za ka fara wa'azi, za ka fara wani jawabi, babu laifi ka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai in tilawa Alqur'ani ce za a fara. Ina fata an gane. Saboda haka ba a cewa wa ba'du ko kuma summa amma ba'du ko kuma makamantan haka. Wato duk abin da ya zama an samo lafazin shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to wajibi ne a tsaya a kiyaye wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lafazin shi. Kamar yadda a zamanin yanzu sai ka ji musamman ustazai ɗan rawar kan larabci, sai ka ji mutum ya ce jazakar rahmanu. Wannan bid'a ce, babu jazakar Rahman, sai dai jazakallahu khaira, saboda ita ce ta zo a cikin hadisi da al-Imam Tirmidhi da Ahmad suka rawaito sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man asba ilaykum ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam taraw ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw an qad kafa'tumuhu. Wanda ya aikata muku alheri, to ku yi ƙoƙarin yi mishi alheri. Idan ba ku samu yadda za ku yi mishi alheri ba, to ku yi mishi addu'a har a ga cewa kun yi mishi alheri ta hanyar addu'a din. To yaya wannan irin alherin tun da na kasa yi mishi alherin da ya mini? Sai Annabi ya ce man qala jazakallahu khaira faqad balagha fi sana. Wannan riwaya sahihiyar riwaya ce, in ta ma al-Imam Ahmad da Tabarani suka ruwaito. Wanda duk ya ce jazakallahu khaira, to ya kai matuƙa a wajen yabawa, ya kai matuƙa a wajen addu'a. To kaga ashe Annabi ya kayyade lafazin ko? To dan haka in ka zo ya kai ustazu, kaka ce jazakar Rahman, sai dai ka ce jazakallahu khaira. An fahimta? To ustazai sukan yi ire-iren waɗannan ainihin abubuwa da dama, amma kuskure ne. Abin da yake tauqifi ne a tsaya tauqifi.
Ma'ana abin da ya zo a yadda ya zo, to a yi shi a yadda ya zo. Misali, in ka so yanzu za ka iya cin ɗan wake da manja ko da man gyaɗa ko da man shanu, saboda babu wani nasi wanda ya ƙayyade, za ka iya yadda ka so. Haka ne? Ma'ana wanda ya kera ka shine Allah, ya ce maka sai dai ka ci ɗan wake da manja ko da man gyaɗa. Don haka duk da abin da ka so ka haɗa shi za. Amma motar ka ba za ka iya zuba mata man gyaɗa ko man shanu ba. Haka ne ko ba haka ba? Lagurotar ka ba za ka iya zuba mashi injin oil ba. Kaga ashe a nan akwai techniques, akwai fa'idoji ko? To haka al'amarin yake dangane da waɗannan lafuzza jama'a. Shi yasa duk abin da ya zo a cikin tsarin da ya zo, to a haka ake neman a ainihin gudanar da shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, waɗannan su ne ƙarshen tattaunawa wadda ainihin ta biyo bayan wannan doguwar sharar fage da al'imama Muslim, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya yi mana. A yau za mu tashi inda yake cewa, kamar da muka alƙawarta, babu wujubin riwayati an ittiqaq wa tark al-kazzabina wa tahdhir min al-kadhib ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Babin da ke bayani akan wajabcin karɓo riwaya daga mutanen kirki da kuma barin maƙaryata da tsoratarwa game da yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A cikin wannan babi akwai bayyana cewa wajibi ne in za a karɓi riwaya. To me ake nufi da riwaya, jama'a? Ita kalmar riwaya a Hausa ita ce Bahaushe yake kira ƙararwa. To duk abin da za ka karar da shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ka karɓe shi daga wanda malamai suke kiran shi fiqa. To na ga mana wane ne ake kira fiqa? Fiqa shi ne musulmi, mutumin kirki, wanda ba a same shi da wani laifi ba ko ba a tuhumce shi da wani laifi ba, sannan in har yana aikata ƙananan zunubai waɗanda akan kira su sagha'ir, to shi ma baya gogewa a kai. Ta ɓangaren mutunci kenan da addini. Ta ɓangaren hadda kuma, a same shi da cikakkiyar hadda. To me ake kira cikakkiyar hadda? Cikakkiyar hadda ita ce ka ji abu a wurin malaminka, ka kiyaye shi idan da ka ɗauko shi har zuwa ranar da za ka je ka gaya wa na gabanka ko ɗalibanka, ko da bayan shekara nawa ne. Misali, Imamu Malik bayan shekara 60 ko 70, hadisan da ya koyo a wurin malaman shi yana iya kawo su, bai taɓa canza lafazi ko ɗaya ba. Amma Imam Malik ɗin nan yana saurayi yana zama gaban manyan malamai ne guda bakwai ga sunan na Madina. Waɗannan manya-manyan malamai guda bakwai malaman fiqh ne ko malaman hadisi ne. Sai su kewaye cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fuskanci wannan, sai wannan ya bashi hadisai gwargwadon yadda ya so. Sai kuma Imam Malik sai ya juya wurin wannan, shi ma sai wannan ya bashi, sai ya juya wurin wannan, sai wannan ya bashi, ya juya wurin wannan har ya zagayo, sai kuma ya dawo kan na farko da ya bashi hadisai, sai ya maimaito mishi hadisan da ya bashi. Shi Imamu Malik ya yi tariyar hadisan da aka bashi, ya yi wa wannan haka, yi wa wannan haka, shikenan sai sallame shi, sai kuma gobe. Waɗannan hadisan haka Imam Malik yake zama bayan ya kai ɗan shekara 80 da wani abu a duniya, yana karanta wa ɗalibai su da ka. Ina fata an gane. Idan su suka karanto da ka, yana gyara musu inda suka yi kuskure. Don haka ita Muwatta da Imam Malik ya rubuta, ba ya rubuta ta ba ne a matsayinta na notebook gare shi, a matsayin yana buƙatar ta. Shi ya wuce Muwatta, ya fi ƙarfin Muwatta, ya rubuta ne don 'yan baya da ɗaliban shi, amma shi hadisan suna kan shi. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Abu na farko kenan. Abu na biyu, Imam Malik da ya rubuta Muwatta, shi mace sunanta Fatima, sai ya zaunar da ita ya karantar da ita wannan Muwatta, kuma ta haddace wannan Muwatta. Idan baban ta zo yana karantar da Muwatta, sai ta samu wani wuri sai ta zauna haka a cikin soro ko kuma a wani wuri wanda jini zai sha makance ta da jama'a. Tana zaune daga ita sai hijabinta, ta haddace littafin mahaifinta. Walillahi darruha.
Kai kana nan almajiri, ka fito daga Iraki ko daga Filistin ko daga Masar, ga Muwatta a hannunka, kai ka kwafi da kanka, rubutun hannunka ne da wasalinka da komai. Kana jan baki, mahaifinta ne maka fassara. Sai ka ji ana kwankwasa, ana kwankwasa ƙofa haka, sai Imam Malik ya ce saurara, ka duba karatun da kyau. Sai ka duba, sai ka ja baki, ɗan shi ce take cin gyaran ka, ita tana can a lungu da hijabi, kana nan kai ga ido guru-guru kana kallo, kai ka rubuta kuma kai ka wasalci, amma ka yi kuskuren baki, ita kuma tana can budurwa ce, ko aure ba a yi mata ba, ta haddace. In kai kuskure sai ka kwankwasa. Sai Imam Malik ya ce saurara, kuma baya ka ja bakin da kyau. Al-Imam Ibn al-Hajj shi ya ba da wannan labari na yar gidan Imam Malik a cikin littafin shi Al-Madkhal. Ina fata an gane. Saboda haka kun ji abin da ake kira fiqa, ya zama musulmi mutumin kirki mai cikakken mutunci a wurin mutanen da yake rayuwa a tsakiyarsu, ba mutumin da malaman hadisi ƙwararru suke suka shi ba game da aƙidar shi ko haddar shi ko mutuncin shi. Muka ce malaman hadisi ƙwararru, domin ba kowa ne zai soki mai riwayar hadisi ya zama dalilin da zai sa ba za a karɓi hadisin shi ba. Ka kiyaye wani. Kamar yanzu kawai sai ka ji karuwa, sai ka ji tana zagin malami, tana cewa malamin ce ya cika zafi, wai jarhu take so ta mishi. Ba da an kaɗar hiya majruhatan ula. Ko kun fahimta kama? Ma'ana ita karuwa ce ko ɗan daugo, sai ka yana zagin malami mai wa'azi, wai malamin ya cika zafi. To sai yake yi malamin ya susuce zama irin shi. Don haka ku kiyaye, ba kowa ne zai yi magana a kan malamin hadisi a saurare shi ba sai ƙwararre gogaggen malamin hadisi, waɗanda su suka kai ga matsayin da ake kiransu ulama uljarhi wa ta'dil. Dan haka nace ƙwararre kuma gogaggen malamin hadisi, wato ba ma kawai malamin hadisi ba, ba wai mai karanta hadisi da riwayarsu ba, sai wanda ya kai martaba ta jarh wa ta'dil. Ku fahimci wannan jama'a. Idan aka samu wannan sharaɗin ya cika, addini, mutunci, sai kuma a dawo sharaɗi na biyu, shine cikakkiyar hadda. To me ake nufi da cikakkiyar hadda? Shine iya riƙe karatu tun daga ran da aka gaya maka har ran da za ka idar da shi, ko bayan shekara nawa ne. Idan ka tsufa makanta ta kama ka, ko bakinka gwaranci ya shiga saboda babu haƙora, ko kuma saboda harshe ya yi nauyi, ba ka iya tuno karatun ko ba ka iya furta karatun daidai, sai a ce ta gayyara bi akharatin, amma a ƙarshen rayuwar shi ya sauya. To shikenan hadisan shi ba za su ci gaba da zama sahihai kamar yadda suke a farko ba. Ku kiyaye wannan jama'a, kamar Ibnu Lahi'a da makamantan waɗannan. An fahimta jama'a? To idan malam ya cika waɗannan sharuɗa, to shi ake kira fiqa. To sai malam Muslim a nan yake ce mana to irin waɗannan ne ya wajaba a karɓi riwaya daga wurinsu, waɗanda suka cika wannan sharaɗi. Jama'a mun fahimta? Na biyu, su wane ne maƙaryata a cikin hadisi ko a gurin malaman hadisi? Su ne mutanen da aka kama su da ƙarya a cikin maganganun da suke yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mutanen da aka tuhumce su, afwan, mutanen da aka kama su da ƙarya a cikin hadisai na hirarsu da jama'a. A cikin mutane sai muka kama shi ya sheƙa mana ƙarya mu imu. To wannan mutumin maƙaryaci ne a cikin maganar mutane tabbas. To wannan mutumin in aka dawo ɓangaren hadisi shi ake kira almuttaham, ana tuhumar shi da ƙarya ga Annabi, amma ba an kama shi wa Annabi ƙarya ba ne, amma yewa mutane ƙarya. To sai a tuhumce shi da cewa to yewa mutane ƙarya da yake rayuwa da su, ina Annabi da baya gani? In ya zo faɗi magana ya ce daga Annabi, sai a ce a'a, ba kai ne wannan muka kama ka kawo mana ƙarya ba nan? Eh, to tafi, ba za mu karɓi hadisin Annabi wurinka ba.
Wannan shi ake kira al-muttaham bil kadhib. Al-kazzab kuwa, mai ƙarya a cikin hadisin Annabi, ko Dajjal ko wadda, shi ne wanda aka kama shi ya yi ƙarya a cikin hadisin Annabi ƙarara. In ma kamar yadda na faɗi aka kama shi, malaman hadisi suka kama shi, in ma shi da kanshi ya zo ya ce kun gama da na zuwa muku ran nan nace daga Annabi, eh to ƙarya nake yi. To kun ji yadda al'amarin yake jama'a. Idan kun fahimci haka, to wannan babu da Imam Muslim ya kulla yana ɗauke da matsaloli guda uku. Na yi sharhin matsaloli guda biyu: suwaye fiqat da wajabcin a karɓi hadisi a wurinsu, suwane ne kazzabo da kuma wajabcin a bar karɓar hadisi a wurinsu. Sai matsala ta uku ita ce wata haziru min al-kadhib ala rasulillah, tsoratarwa game da yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan sharar fage ce Imam Muslim zai fara maka, ana tsoratar da kai ahir, kar ka sake kai wa Annabi ƙarya, kai a hankali, Annabi ba ƙaramin mutum ba ne, ahir, yi wa Annabi ƙarya ba kamar kowa ba ne, kai a hankali, ana tsoratar da kai. To idan ka sake kai fa, sai Imam Muslim sai ce babu taghlibul kadhib ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke nuna kaurara al'amarin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce ka yi wa Annabi ƙarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ruwan mu da kai, kar mu sake ganin ka a makarantar mu, kar ka sake zuwa masallacin mu, mun cire ka daga limanci, ba ku ba ka, tafi ka ba mu guri. Shine a munana abin. Dan haka ku fahimci karatuttukan nan da Imam Muslim ke mana, al'amura ne matakai matakai. Don haka wannan matakin farko shine bayani game da in za a karɓi hadisi dole ne a karɓa wurin mutanen arziki masu ingantacciya nagartacciya hadda irin waɗanda muka gabatar a baya. Sannan duk waɗanda suke maƙaryata ne wajibi a rabu da su. Sannan kuma a yi taka tsantsan, a rinka tsoro kuma a rinka tsoratarwa game da yi wa Annabi ƙarya, saboda yi wa Annabi ƙarya tana haifar da ɓarna a cikin addini, ɓarna iri-iri. Za ta haifar da bid'a, za ta iya haifar da shirka, za ta iya haifar da raba kan musulmi, za ta iya haifar da tarwatsa al'amarin addinin musulunci. Duk yi wa Annabi ƙarya zai iya haifar da haka. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Don haka ga wannan karatu Imam Muslim ya ce wa alam waffaqaka Allah ta'ala أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها وثقات الناقلين لها من المتهمين ألا يروي منها إلا ما عرف صحة مخارجه والستارة في ناقليه، وأن يتقي منها ما كان منها عن أهل التهم والمعاندين من أهل البدع. الله أكبر. الإمام مسلم كنا يتي وعلم كسن يا كيمي كراتو يا كيمي سوراري كيما كسن وفقك الله تعالى Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai. أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها. Lallai abin da yake wajibi ga duk wani wanda ya san hanyar tantance riwayoyin hadisai tsakanin ingantattu daga waɗanda suke masu cuta, tsakanin ingantattun riwayoyi da riwayoyin da suke marasa inganci, da riwayoyin da suke masu rauni, wa siqatin naqilina laha min almuttahamin. Haka kuma wajibi ne ga duk wanda ya san amintattun masu ɗauko riwayoyi ya iya bambance su daga waɗanda ake tuhumar su da ƙarya, Allah ya ruya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi, kada ya sake ya ruwaito hadisai sai daga cikin hadisan da ya san ingancin mafitarsu. Allahu akbar. Malaman hadisi ke. Yanzu abin da yake cewa, in dai kai ka sani wannan mai rauni ne, wannan mara rauni ne daga cikin riwaya, wannan mutumin banza ne, wannan mutumin arziki ne, to haramun ne ka ruwaito riwayar da bata inganta ba. Haramun ne ka ruwaito daga mutumin da ka san ba a karɓi daga gare shi. Abin da yake wajibi kenan. Matsalar da za mu tambaya a nan, ana gafata malam Imamu Muslim, wanda bai sani ba fa?
Amsa ita ce kada ya ruwaito. Shine abin da yake daidai, domin tun da kai baka da ilimin tantancewa da tace mutanen kirki daga mutanen banza, tacewa da tantance ruwayoyi na gari daga ruwayoyi masu launi, ne yake wajibi a kanka? Sai ka bari, shine zaman lafiya. Ba ka ganin idan motar ka ta lalace, in za a kai spare part, saboda ka san akwai jabu sabo, akwai tsoho original, akwai tsoho jabu, kowane iri nau'i biyu ne. Kana ji kana gani, ko dai ka tura bakaniken ya je ya siya ya sa, ko kuma ku tafi tare. Haka idan har baka da ilimin tace ruwayoyin hadisai, to ba ka ba zuwa ka gaya wa mutane cewa annabi ya ce. Malamai suka ce in ka buƙatu zuwa ga wa'azi da waɗannan hadisai, to kana da ɗayan zaɓi biyu: ko dai ka haƙura da wa'azi, shine ka yi ritaya ka koma makaranta, fas'alu ahlaz zikri, ka koma makaranta ka je kai karatu, ko kuma ka je ka samu wani malami masani. Alaba ta malam, yau na shirya huɗubar Juma'a ne da zan yi wa al'ummar musulmi, amma hadisai ne ga su nake son yi hujja da su, ina matsayin waɗannan hadisai? Sai malam ya ware maka, to kaga wannan iya inganta, wannan ya inganta, wannan ya inganta, zaka iya wa'azi da su, amma wannan da wannan ba su inganta ba, ka kai wa'azi da su. Shikenan. In ba haka ba fa, sai ka samu littafin da yake ingantacce ne 100% daga malamai nagartattu, kamar Sahihul Bukhari, kamar Sahihu Muslim, ko kuma wasu littattafai da malamai suka yi aikin tace su, sai ka mai da shi madogara. Amma ka je ka ɗauki littafin irin Tambihul Ghafilina da littafin Durratun Nasihin da littafin Tanqihul Qawli, waɗannan littattafai ne waɗanda masu su ba su tace su ba, waɗanda suka zo baya ba su yi aikin tace su ba. Daga baya baya ne ma muka samu wata nuska ta Tambihul Ghafilina, wani malami ya ɗan zauna ya yi takharijin kaɗan daga hadisan ciki, ba duka ba. Kaga shi irin waɗannan littattafan suna da haɗari ga wanda ba shi da ilimi na tamyizi. Saboda haka abin da Imam Muslim yake cewa, wa'alam waffaqaka Allah ta'ala أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها. Allah ya dafar da kai ya kai mai karatu da saurare, ka sani da cewa abin da yake wajibi ga kowane mutumin da ya san ilimin tacewa tsakanin ingantattun riwayoyi daga waɗanda ba su inganta ba, wa siqatun naqilina laha min al-muttahamin, da kuma amintattun masu ciro riwayoyi daga waɗanda ake tuhuma da ƙarya, Allah ya ruya minha illa ma Arafa sihhata makharijihi, kada ya sake ya ruwaito daga cikin waɗannan hadisai sai waɗanda ya san inganci da nagarta inda suka fito, wasitara, da kuma cewa waɗanda fi naqiliha, da kuma cewar waɗanda suka ruwaito to mutane ne waɗanda suna cikin rufin asirin Allah, babu wani abu da ya bayyana na mugun halinsu. Ina fata an ga.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu,